Liman la yushriku billahi shay'an, duk wani al'umma annabi in dai ba shirka ba, to Allah ya gafarta musu. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Min ummati, daga al'ummarsa an gafarta masa al-mikri ma zunubai masu girma. Qala, ya ce ma kazabal fu'adu ma ra'a, cewa da Allah ya wa annabi, zuciya bai ƙarya ba, abin da ya gani ya gani ne. Wannan ma'anansa ra'a Jibril, da ya ga mala'ika Jibrilu fi surati, a cikin halittarsa, dan Jibrilu shine jakadan Allah zuwa wajen annabawa, amma ba yakan zo da sifansa na mala'ika ba ne, yakan zo da sifan mutane ne. Kamar yadda maza Allah ya ce kullum Jibrilu zai zo mani, zai zo da sifan Dihiyatul Kalbi, wani sahabi ne na maza Allah. To nan sai zo ji annabi, annabi ce ina so in ganka yadda kake, ce sai na roƙi Ubangiji. Shi ne ya ga Jibrilu a cikin suran Jibrilu yadda Allah ya halicce shi. Lahu sittu mi'ati janahi, yana da fuffuke ɗaya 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 guda 600. Mala'ika Jibril shi kaɗai fuffuken da yake da shi guda 600. A cikin hadisi sharika annahu, cewa shi ra'a, ya ga Annabi Musa bisabi'ati, a cikin sama na bakwai. Faƙala, ya faɗa bi tabligi kalamin lahi, da fifita maganar Allah. Summa uliya bihi, aka hau da shi fauka zalika, fiye da haka, bima la ya'lamu, abin da ba wanda ya sani sai Allah. Qala Musa, Annabi Musa ya ce lam azunna an yurfa alayya ahadun. Shi Annabi Musa inda yake a wajen bakwai ɗin nan, ce ban taɓa zaton za a ɗaukaka wani har ya zo waje na ba, ka ce to ga annabi na ya wuce gaba. وروى أنس أنه صلى الله تعالى عليه وسلم صلى، يا صلى أن annabawa a Baitul Muqaddas. وأنس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، manzo Allah ya faɗa ya ce baina ana qa'idun, wata rana ina zaune, za ta yau inda hada Jibrilu, Jibrilu ya shigo alaihi a kansa alayhi salam, fara kaza baina katafiya, ya kafa randa tsakanin kafaɗa na. Fa kuntu, na tashi, ila shajaratin, zuwa wani itaciya. Fiya, a cikin itaciyar nan akwai mislu wa karai ɗaya, akwai misalin shekan tsuntsu a gefe da gefe. Faka da ya zauna fi waya tafi a cikin gefe ɗaya, waƙatu na zauna fi kura a cikin gefe ɗaya. Fanimtu, na yi bacci. Fanamat, wato wannan itacen ta dinga ɗagowa, ta dinga ɗaguwa, hatta sadar, har ta rurrufe haka ɗan duk nahiyoyin sama ta rufe shi gaba ɗaya. Ya ce inda aka ɗaukaka mu laushi tuna na so na masassu sama, da na shafo sama. Wa ana uqallibu tsarfi, ni dai ina jujjuya idanuna. Wa nazartu, sai na dubi Jibrila, ka annahu, ka ce shi Jibrilu nan lailatul la'isun, ka ce wani tufafi ne mai ɗamfara da sama. Farabtu, na san fadla ilmi, fallan sanin sa Allah ta'ala alayya kaina. Wa futiya li babu samai, aka buɗe mani kofan sama. Wa ra'aytu Nura, aka ga na ga haske a al'azam, mafi girma, haske mafi girma. Wa lutta dunil hijab, aka saki hijabi ko bayana. Wa furujahu, gabansa al-durru lulu da yaqut. Summa awhallahu, sannan Allah ya mani wahayi, ma sha, abin da ya so ya wahayi. Wa zakar al-Barraz, ya ambata an Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, lamma arada Allah ta'ala, yayin da Allah ta'ala ya nufi an yu'allima rasulahu sallallahu alaihi wasallam al-azana, ya sanar da annabi kiran sallah. Kiran sallar nan ba saukar da ita aka yi ba, an dai ballanta ma annabi lokacin sallah guda biyar. Don ka duba cikin wanda lokacin da aka farlanta ma annabi salloli guda biyar, an tara sahabbai ya ce to ya za a yi a sanar da mutane lokacin sallah? Wani ya ce a samu bindiga ne, idan lokacin sallah ya buga.
Shawara.